Barka da zuwa El Najib Production Channel.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka masu jin mu da sauraron mu, ina muku sallama irin ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode ma Allah madaukakin sarki mun sake dawowa ci gaba da karatun mu na wannan littafi na qawaidi wanda muka fara, wanda a lokacin da ya gabata mun fara wannan littafi, wanda mun karanta daga cikin watan asifatul wajibat fi haqqillahi tabaraka wa ta'ala, wato sifofin nan wajibai a cikin haƙƙin Allah madaukakin sarki. Mun yi su mun kai ƙarshe, amma abin da ya rage za mu karanta kiyoshin waɗannan sifofi ne. To kuma sai lokaci sai muka tsaya nan, don haka insha Allah yau za mu ɗora, wanda in ba a manta ba mun karanto su waɗancan sifofi gaba ɗaya tun daga wanda mun ka faro su alwujudu, alqidamu, albaqa'u, almukhalafatu, alqiyamu bin nafsi, alwahdaniyatu, alqudratu wal iradatu wal ilmu wal hayatu was sam'u wal basaru wal kalamu, wa kaunuhu ta'ala qadiran wa muridan wa aliman wa hayyan wa sami'an wa basiran wa mutakalliman. نفي الغرض، نفي وجوب الفعل، نفي التأثير بقوة، نفي التأثير بطبع، حدوث العالم. To wannan su ne waɗanda mun kai, wanda insha Allah za mu yi kiwoshin su ne a yanzu, wanda duk dai bayanin da ya kamata daidai gwargwado mun gabatar a wancan lokaci, haka za mu ɗora insha Allah. Za mu tashi a kiwoshin waɗannan sifofi. Ma'anar kishiya, an kace kishiya shine abinda ba ɗai suke ba su haɗuwa. Misali kamar yanzu sai ka ce wannan abu fari ne, wannan kuma baƙi ne. Kaga da fari da baƙi ba ɗaya ba ne, ba za su haɗu ba a ce sun zama kala guda, baƙi da fari ba. Yawwa, to misali kenan, ko kuma duhu da haske misali. To shine ma'ana kiyoshin wai waɗanda sifofin da muka ambata can waɗanda suke wajibai ne a cikin haƙƙin Allah madaukakin sarki. Dole ne kowane musulmi ya kudurta wannan a rayuwar shi na cewa Ubangiji madaukakin sarki ya sifanta da waɗancan sifofi din. To yanzu kuma ga kiyoshin waɗannan sifofin wanda ba zai taɓa yiwuwa ba a sifanta Allah madaukakin sarki da su ba su kuma. Za mu karanta a fassara, sannan sai daga ba sai a dawo a yi ƙarin bayani kamar yadda muka fara jiya. Shine malam mai wanda littafi na qawaidi ya ci gaba da cewa waili hinnal abdadu, kiyoshin wato kiyoshi suna bi masu, ma'ana kiyoshin waɗancan sifofin wajibai kenan. Shine wayli hal abdadu, kiyoshi suna bi masu. Na farko wace al'adamu rashi, muhalun anillahi ta'ala, korarre ne ga Allah madaukakin sarki, ko kuma kace ya koru ga Allah madaukakin sarki. Wal hudusu da faruwa, muhalun anillahi ta'ala, ya koru ga Allah madaukakin sarki. Wal fana'u da karewa, muhalun anillahi ta'ala, ya koru ga Allah madaukakin sarki. Wal mumathalatu da kamanceceniya, muhalun anillahi ta'ala, ya koru ga Allah madaukakin sarki. Wal iftiqaru da buƙatu, muhalun anillahi ta'ala, ko kuma kace buƙatuwa, shine wal iftiqaru da buƙatuwa, muhalun anillahi ta'ala, ya koru ga Allah madaukakin sarki. Washariku da abokin tarayya, muhalun anillahi ta'ala, ya koru ga Allah madaukakin sarki. Wal ajzu da gajiyawa, muhalun anillahi ta'ala, ya koru ga Allah madaukakin sarki. Wal ikrahu da cilastawa, muhalun anillahi ta'ala, ya koru ga Allah madaukakin sarki. Wal jahalu da jahilci, muhalun anillahi ta'ala, ya koru ga Allah madaukakin sarki. Wal mautu da mutuwa, muhalun anillahi ta'ala, ya koru ga Allah madaukakin sarki. Wasamamu da kurumci, muhalun anillahi ta'ala, ya koru ga Allah madaukakin sarki. Wal ama da makamta, muhalun anillahi ta'ala, ya koru ga Allah madaukakin sarki. Wal bakamu da bebantaka, muhalun anillahi ta'ala, ya koru ga Allah madaukakin sarki. Wa haula imana ya ce waɗannan sifofin abdadul ma'ani su ne kiyoshin sifofi na ma'ani. Sannan ya ce wa kaunuhu ta'ala ajizan, da kasancewar shi Allah madaukakin sarki Shine wa kaunuhu ta'ala, da kasancewa shi madaukakin sarki ajizan gajiyayye, to muhalun anillahi ta'ala, ya koru ga Allah madaukakin sarki. Wa mukrahan, abun cilastawa, muhalun anillahi ta'ala, wannan ya koru ga Allah madaukakin sarki. Wa jahilan, jahili, muhalun anillahi ta'ala, ya koru ga Allah madaukakin sarki. Wa mayyitan, da kasancewa shi matacce, to muhalun anillahi ta'ala, wannan ya koru ga Allah madaukakin sarki. Wa asamma, da kurumta, muhalun anillahi ta'ala, ya koru ga Allah madaukakin sarki. Wa a'ama, makahu, muhalun anillahi ta'ala, ya koru ga Allah madaukakin sarki. Wa abkama, bebe, muhalun anillahi ta'ala, ya koru ga Allah madaukakin sarki. Haula'i, waɗannan adadul ma'anawiyyati, su ne kiwoshin sifofi na ma'anawiyya. Sai kuma wailihin nan lawazimu, sifofi su kuma lazimai suna bi masu. Yace subutul garadi, tabbatar buƙata, muhalun anillahi ta'ala, ya koru ga Allah madaukakin sarki. Wa subutu wujubul fi'li, da tabbatar wajabcin aiki, muhalun anillahi ta'ala, ya koru ga Allah madaukakin sarki. Wa subutu tathiri bi quwwatin, da tabbatar sanadin yin abu da ƙarfi, muhalun anillahi ta'ala, ya koru ga Allah madaukakin sarki. Wa subutu tathiri bi tab'in, da tabbatar sanadin yin abu da ɗabi'a, muhalun anillahi ta'ala, ya koru ga Allah madaukakin sarki. Wa qidamul alami, da gabatuwar halitta, muhalun anillahi ta'ala, ya koru ga Allah madaukakin sarki. Hunanan ne intaha ba'du sifati, sashin sifofi sun ka tuƙe, almustahilat, waɗanda suke korarru, fi haqqihi ta'ala, a cikin haƙƙin shi madaukakin sarki. Saboda haka za mu koma sai ayi bayani abin da malai yake nufi a cikin wannan karatu da muka yi. Shine malai yake cewa wa ilihinnal adadadu, kiwoshin waɗancan sifofi da mun ka ambata na wajibai suna bi ma waɗannan. Wato shine kamar yadda na faɗa, ma'ana kishiya shine abin da ba kala ɗaya ba, wanda ba yanda za ka yi ka haɗa su su zauna wurin. Kamar yanzu nan ne za a gane cikin wannan karatun da muke magana. Na farko ce al'adamu, rashi. Wannan ya koru ga Allah madaukakin sarki, a ce Allah madaukakin sarki watan babu shi. To wannan ya koru ga Allah madaukakin sarki a ce babu Allah. Allah subhanahu wataala samamme ne shiya. To shine ma'anar al'adamu, rashi ya koru ga Allah madaukakin sarki. Wannan al'adamu kuma kaga shine yake kore, an ka ce al'adamu rashi, kaga shi ka kore samuwa ko, wato yana kishiyantakar alwujudu kenan. Shi al'adamu yana kishiyantakar alwujudu. To kaga da samuwa da rashi, ai kaga kiwoshin juna ne waɗannan sifofin. Ba zai yiwu ba a ce a haɗa su a ce su ne ba. To saboda haka kaga wannan shine matsayin ma'anar kishiya. Tunda nan an ce alwujudu samuwa, al'adamu kaga shine kishiyar shi rashi kenan. Ba zai yiwu ba a ce abu baya ba. Kaga da rashi da samuwa kiwoshin juna ne. To shine ma'anar kiwoshin. Sannan mala ya ce wal hudusu, haka nan faruwa, shi ma muhalu Allah ta'ala, ya koru ga Allah madaukakin sarki. Wai ma'ana shine bai yiwuwa a ce Allah fararre ne shi, a ce wai ai an yi wani lokacin da ba Allah, daga baya Allah ya samu. Subhanallah, Ubangiji madaukakin sarki ya haikare haka. To shine faruwa ta koru ga Allah, ba a sifanta Allah a ce ai shi fararre ne daga baya ya samu. Sannan wal fana'u, da karewa, muhalun anillahi ta'ala, shi ma ya koru ga Allah madaukakin sarki, a ce yau ga wani lokaci wanda za a cimma wai ba Allah madaukakin sarki. Kamar yadda an ga san duk halittar sama da ƙasa baki ɗaya, duka za a yi lokacin da za a kare, kowa ya mutu baki ɗaya, Allah madaukakin sarki shi kaɗai zai wanzu. To kaga to shine shi Allah baya karewa dindindin, Ubangiji subhanahu wataala yana nan. Shine wal fana'u, da karewa. To shi ma wannan sifa ta koru ga Allah madaukakin sarki. Wal mumathalatu, da kamanceceniya, shi ma muhalun anillahi ta'ala, ya koru ga Allah madaukakin sarki. Ba zai yiwu ba a ce Allah madaukakin sarki yayi kama da wata halitta ba. Saboda aka duk halittun da ka sani baki ɗaya kakaf, babu wata halitta, ko abu fari ne shi, ko ja ne, ko baki ne, ko darawa ne shi, ko wani irin kala ne, a ce wai sifa yayi kama da Allah, wal iyazu billah. Saboda haka Allah ba ya da sifa ta kama irin ta halitta da za a sifanta shi da shi subhanahu wataala. Saboda haka Ubangiji madaukakin sarki ba ya da kama da wata halitta, shine ma'anar kamance shine din. To wannan kama da wata halitta, ko wata halitta ta yi kama da Allah, to wannan ya koru ga Allah madaukakin sarki, tunda shi Allah madaukakin sarki ba jiki ba ne irin mu ba, ba jiki ba ne kamar sauran halitta ba, balle ko a sifanta shi da sauran irin watan abubuwan da za a iya sifanta halitta da su ba. To shine ma'anan kamancece ne da Ubangiji bai kama da komai ba. Wal iftiqaru, sannan da buƙatuwa, Ubangiji wannan muhalun anillahi ta'ala, shi ma ya koru ga Allah madaukakin sarki. Wai a ce Allah yana da buƙatar abu kaza, to Ubangiji madaukakin sarki ya fi ƙarfin buƙata, ba abin da yake da buƙata, bai buƙata komai ga kowa, ya fi ƙarfin dukkan wani abin da ake buƙata. Saboda haka Ubangiji madaukakin sarki mawadaci ne, shi ya baya da buƙatar komai.
To shine bukatuwa din, wannan bukatuwa ta koru ga Allah madaukakin sarki. Sannan wa shariku da abokin tarayya, shi ma wannan muhalun anillahi ta'ala ya koru ga Allah madaukakin sarki. Ubangiji madaukakin sarki shi kadai yake, baya tare da wani wanda ka taimaka mashi a gudanar da al'amuran shi, wanda Allah subhanahu wataala ya ce wal iyaz billahi a ce bai iya yin wani abu sai wani ya taimaka mashi. Ubangiji madaukakin sarki bai da abokin tarayya, sai dai in ya zaba daga cikin bayi na ya ba wasu mukamai, ya ba su daraja da girma, amma dai ba dai matsayin abokan tarayya suke da shi ba a cikin mulkin sa ba subhanahu wataala ba. Tunda kaga in an ka ce Allah su biyu ne kalamura, ai abubuwa za su ya muce, sai kaga an samu matsaloli. To yanzu misali idan Allah subhanahu wataala zai halicci halitta, misali sai a ce kamar mace za ta haihu, misali za a ba ta haihuwa. To in abun inda a ce Allah madaukakin sarki su biyu ne tare da shi da wani suke gudanar da al'amura, to ai kaga da sai an samu rigima wani lokaci, wannan ya ce namiji ya kaso a halitta, wannan ya ce mace yake so a halitta go. To ga gani ko wannan ya ce tawaye yake so a halitta, wannan ya ce kuma a'a ɗaya da za a halittawa. To amma da yake Allah madaukakin sarki shi kadai ne ka gudanar da duka baki ɗaya. To shine Ubangiji baya da abokin tarayya, shine wa shiriku din. Sannan wal ajizu da gajiyawa, wannan gajiyawa shi wa muhalu an Allah ta'ala ya koro ga Allah madaukakin sarki, a ce wai ga wani abu wannan abun ya gagare Allah bai iya ba shi wannan abun ko menene, to gajiyawa ta koro ga Allah madaukakin sarki. Sannan wal ikrahu da cilastawa, wai a ce yau akwai wanda zai iya cilasta ma Allah dole dole sai Allah ya kaza, ba shi. Ubangiji madaukakin sarki in ya yi nufin abu zai yi, in bai nufi kuma ba zai yi ba. Saboda haka gajiyawa a ce Allah yana son, ko kuma a ce Allah yana son yin ikrahu muke magana, wato wani cilasta Allah ya yi wani abu ba shi, to cilastawa ta koru ga Allah madaukakin sarki. Sannan wal jahlu da jahilci, shi ma muhalu anillahi ta'ala ya koru ga Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ba a sifanta shi da jahilci, ba abun da Allah bai sani ba cikin halitta ta baki ɗaya, komi Allah ya sani, da abun da ya kasance da wanda zai kasance nan gaba da wanda ma ba za a yi ba, Allah ya san komai sama da ƙasa. To wannan kenan shine jahilci ya koru ga Allah madaukakin sarki. Sannan wal mautu da mutuwa, shi ma muhalu anillahi ta'ala ya koru ga Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki rayayye ne, rayuwa kuma ta har abada wadda ba mutuwa kwata kwata. Sannan wasamamu da kurumci, shi ma muhalu anillahi ta'ala ya koru ga Allah madaukakin sarki. Ubangiji madaukakin sarki ba kurma ba ne, yana jin duk abun da bayan shi suke aikatawa. To shine ma'anan a kurumci, ba kurma ba ne. Sannan wal ama da makamta, wannan shi ma muhalu anillahi ta'ala ya koru ga Allah madaukakin sarki. Ubangiji madaukakin sarki yana ganin duk abun da bayi suke aikatawa, yana jin abun da suka yi kuma yana ganin abun da suke yi din. Sannan duk inda zaka shiga ka ɓoye ka aikata wani mugun aiki na sa'a ma Allah, to shi Allah yana ganin ka subhanahu wataala. Ko kamar yadda ake ba da hikayar wata mata, wani mutum ya nemi zai zina da ita, ta ce ba matsala ta yadda, iyaka sharadi guda ne take buƙata da shi, ya tana son don rufin asiri ya je da ita inda ba wanda zai gansu daga shi sai ita kawai. Ya ce yayin da wannan ai mai sauƙi ne, ba matsala ba ne. Yana da wani gida da ma nashi ne wanda yake daban, ba kowa cikin shi. Ya shirya ya ce ta sami su haɗu can, suka haɗu, ya shiga cikin ɗaki ya kulle wannan, ya kulle wannan, aka kulle gida da ɗakuna da komai. Ya ce to bismillah, saboda haka yanzu nan ba wani wanda zai gane mu. Shine sai ta ce lalle nan ka kulle ko ina ba mai ganin mu, amma ƙofa guda can rage ka kulle, shine ka kulle inda Allah bai ganin mu. Subhanallah. To nan ne sai jiki ne mai sanyi ya gano ashe kenan duk abin da za su kenan Allah na gani kenan. To kaga wannan duk abin da ko menene a cikin duhu ne yake, cikin haske ne yake, cikin ruwa ne yake, cikin ina ne yake, to Ubangiji yana ganin komai. Da haka makamta ta koru ga Allah madaukakin sarki. Wal bakamu da bebantaka, kuma wancan da ake magana ji, ba haji Allah yake da ji irin na kunne namu ba, don Ubangiji ba halitta ce irin mu ba, bai da gabai irin namu, saboda haka ba ji ne irin na kunne ba. Yawwa. Sannan da an ka ce makamta ba kuma gani ne irin na ido da idanu ba, hakan ga irin namu ba, Allah bai da sifofi irin haka nan. Sannan wal bakamu da bebantaka, Ubangiji madaukakin sarki ba bebe ba ne, ma'anan bebantaka shine wai rashin yin magana. A to Ubangiji yana mai magana ne, yana magana ga Alqur'ani na aka ga maganar Allah ce ko, kuma ya ga mana ya magana da Annabi Musa ko wa kallama Allah Musa taklima. Saboda haka shine bebantaka, rashin yin magana kenan ya koru ga Allah madaukakin sarki. Yace to wa haula waɗannan sifofin da muka zana a aldadul ma'ani su ne watan kiwoshin sifofi na ma'ani waɗanda mun kai wucin baya. Sannan sai ya ce har yanzu wa kaunuhu ta'ala, kasancewar shi Allah madaukakin sarki ajizan gajiyayye, to muhalu an ya koro ga Allah madaukakin sarki, Allah ba gajiyayye ba ne. Wa mukrahan, kasancewa ta kuma abin tilastawa, shi ma muhalun ya koro ga Allah madaukakin sarki, ba wani wanda ka tilasta ma Allah aikata wani abu. Wa jahilan, kasancewa ta jahili shi Allah, shi ma wannan muhalun an Allah ta'ala ya koro ga Allah madaukakin sarki, Allah ba jahili ba ne, komai ya sani. Sannan wa mayitan, Kasancewar Allah matacce shi ma wannan muhalun anillahi ta'ala, ya koru ga Allah madaukakin sarki. Allah ba matacce ba ne, yana da rayuwa, rayuwa kuma ta har abada ta dindindin. Wa asamma, da kasancewar Allah watan asamma, watan asamma kurma, wannan shi ma muhalun anillahi ta'ala, ya koru ga Allah madaukakin sarki. Allah ba kurma ba ne, yana jin duk abin da ake yi. Wa amma kasancewar Allah makaho, shi ma wannan muhalun anillahi ta'ala, ya koru ga Allah madaukakin sarki. Ubangiji ba makaho ba ne, yana jin yana ganin duk abin da ake gudanarwa. Wa abu kama, da kasancewar Allah bebe, shi ma wannan muhalun anillahi ta'ala, ya koru ga Allah madaukakin sarki. Allah ba bebe ba ne, yana magana duk abin da ake, yana magana ga Alqur'ani nan magana shine subhanahu wataala. Sai ya mala ya ce to haula waɗannan da muka zana abdadul ma'nawiyyati, su ne kiyoshin sifofi na ma'anawiyya waɗanda su ma ta mun yi can ga halkan mu ta farko. Sannan sai mala ya ce wa lihin lawazimu, to sifofi lazime su kuma suna bi mu waɗannan. Na farko ce subutul gardi, tabbatar buƙata, muhalun anillahi ta'ala, ya koro ga Allah madaukakin sarki a ce Allah yana da buƙata. To Ubangiji ba wata buƙata da yake da ita, mawadaci ne shi, bai dogara ga kowa ba, bai buƙata kowa ga komai, kuma kowa ne ne. To shine muhalun anillahi ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki watan buƙata ta koro gare shi. Wasu butu wujubil fi'li, wasu butu wujubil fi'li, da tabbatar wajabcin aiki, shi ma muhalun anillahi ta'ala, ya koro ga Allah madaukakin sarki a ce wai wani zai iya wajabta ma Allah dole Allah sai kai kaza, subhanahu wa ta'ala ya yi ƙarfin haka nan. To shine tabbatar wajabcin aiki, wannan ya koro ga Allah, tabbatar da wajabcin aiki ga Allah, ba wajibi ga Allah. A'a, ba abin da an wajibi ga Allah wanda za a cewa dole dole Allah wanga abin wajibi ne sai ya yi shi, a'a. Wasu butu tasiri bi quwwatin, da tabbatar sanadin yin abu da ƙarfi, muhalun anillahi ta'ala, ya koro ga Allah madaukakin sarki. Babu wani abu, misali ma'anar tabbatar sanadin yin abu da ƙarfi shine wato akwai abin da zai tilasta ma ƙarfin su sa shi dole kai abin da kai baka yi ne baka yi matsayin ka na dan adam ko wata ko halitta. Yanzu misali kamar misalin mu na jiya na lokacin baya kai, idan ka duba shine wato idan ka hau mashin misali, sai kana tafiya kana tuka mashin, sai ka je ga wani wuri wani inda wani galan galan haka yake, misali kamar wani ramu haka ka shiga, ai kaga ga lokacin zaka ji jikinka yana motsawa sanda zaka shiga wannan galan din ko, to ai kaga ƙarfin motsawan mashin din ce ta tasirantu ta sa kai ma jikinka ya motsa da kana samun mashin ne. To shi Ubangiji babu wani abu wanda zai iya tasirantuwa ya sa Ubangiji ƙarfin wannan abun ya sa Allah madauki suke yi wani abun da shi Allah bai niyya ba. Kaga kai san da ka hawo mashin da kai wannan motsa, ai ko baka yi niyyar motsa nan ba sai ka yi ta. Saboda me? Saboda ka tasirantu da ƙarfin motsawa wannan mashin din. Ko to wannan shine, to shine tabbatar tasiri watan da ƙarfi. Ko kamar misali ma yanzu da shi ma nan din na cewa kamar kana da zobe ga hannunka misali, kaga sanda zaka motsa yatsanka ai zoben nan shi ma zai motsa. To wannan motsawar da zai yi, to kaga shine ai ƙarfin motsawar yatsun naka shi yasa shi ma zubin ya motsa. To shi Ubangiji babu wani wanda ƙarfin watan yaka tasiri da ƙarfin wuyin wani abu, ƙarfin wani abu ya sa wai Allah ya wani abu. A'a, subhanahu wata'ala ba watan tabbatar wajabcin sanadin yin, watan shine subutu tasiri, tabbatar sanadin yin abu duk watan da ƙarfi ya koro ga Allah madaukakin sarki. In dai Allah ya ne abu zai yi kawai, in bai niyya ba kuma ba zai yi ba. Sannan wasu butu tasiri bi dab'in, da tabbatar sanadin yin abu da ƙarfi da ɗabi'a, shi ma muhalu an Allah ta'ala ya koro ga Allah madaukakin sarki. Wato ma'anar ɗabi'a shine kamar misali a ce ai wannan wai ɗabi'a ce ta Allah, shi Allah haka yake bai iya wasu yayi kaza. A'a, Ubangiji baya da haka nan. Na halitta ce yake zama da ɗabi'a. Misali kaga dukkan ɗan adam sai ya ci abinci, ɗabi'a ta ci abinci, ɗabi'a ta ne ya bacci, in ya ji bacci, ɗabi'a ta ne ya yi sauran abubuwa dai na rayuwa ta. Shi ɗabi'a ce da adam kaga dole sai ya ci, dole sai ya kwanta ya bacci, dole sai ya wasu al'amura na shi. To shi Allah ba kaga wannan ya zama dole ga mutum kenan sai yayi. To shi Allah wannan yin abu da tabbata sanadin abu da ɗabi'a ba shi. A ce wannan wai misali kamar sai a ce yanzu ai ita halitta da Allah yi ɗabi'a ce ta Allah bai iyawa lalle lalle sai yayi ta, to ba haka nan ba ne ba. Ubangiji tabbatar sanadin yin abu da ɗabi'a ya koro gare shi madaukakin sarki. Saboda haka ko kuma kamar irin mu ma irin nan in mutum zai yi wani abu da huwar abinci za kai ko mene za kai, kaga sai ka nemo tukunya, ka nemo murhu, ka nemo ruwa, ka nemo wuta, ka nemo in shinkafa za ka dafa sai ka nemo shinkafar, in kuma wani abinci ne daban ko wanda za a sa gari, duk dai abin da annabi misali sai ka nemo abin da za ka yi da shi din. To shi Ubangiji madaukakin sarki in zai yi abu ba sai ya nemi wasu abubuwa na ɗabi'ance da mu mun kasa ba dole sai da su za mu iya yin abu kaza ba. A ɗabi'ance an sani misali kamar yanzu abin da yake misali sai a ci abu kaza wanda bai yiwa dole sai da kaza, kamar yanzu misali wuta, ai kaga wuta ɗabi'a ta ai ƙona mutane, ɗabi'a wuta ƙonewa, da ka taɓa sai ka ƙone misali kenan. To.
To kaga to shi Allah baya da ɗabi'a, koro wajibcin yin abu da ɗabi'a ba haka ba ne, ya koro ga Allah. Shine tabbatar wato shine wasu butu tafiri, tabbatar sanadin yin abu bi ɗabi'in da ɗabi'a. Ubangiji madaukakin sarki shi ya koro da wannan. In ma zai halitta ta, inna ma amruhu idza arada shay'an yaqulu kun fayakun ne kawai, in ya ga dama abun kawai abun ya zama ne zai zama. Har malamai suna cewa ma cewa kun din ai wannan kawai don hankalin mai kama ne, in ba da haka ba ai shi Ubangiji in zai lamarin shi ba sai ya ce abun ya zama ba, in dai ya nufin yin abun kawai sai dai ya zama. Suka ce ai ka ko kai in zaka kalle wani abu ba sai ka ce mai idon ka kalle wuri kaza ba, ai in dai kana son ka kalla din kallon ɗaya zaka yi. Haka in kana so ka ji wani abu ba sai ka ce kunnen ka ji ba, ji zaka yi. To saboda haka shi ma Ubangiji madaukakin sarki in zai halitta kawai zai yi ne. To shine koruwar watan sanadin yin abu da ɗabi'a, to Ubangiji madaukakin sarki wannan ya koru gare shi. Sannan waƙi damul alami da gabatuwar halitta muhalun anillahi ta'ala, shi ma ya koru ga Allah madaukakin sarki. A ce wai wannan an ita halitta wannan ko halitta ko da sama ce ko da ƙasa ce misali, a ce wai ita dama tuntuni dama ba ta da farko akwai ta, a'a wannan ya koru. Ubangiji madaukakin sarki shi kadai ne wanda tuntuni dama ba ya da farko, amma halittu daga baya ne Allah ya halicce su suna da farko. To shine gabatuwar halitta, shi ma wannan ya koru ga Allah madaukakin sarki. Malai ya ce hunana ne intaha ba'du sifati, sashin sifofi ya tuƙi almustahilat waɗanda suke korarru fi haƙƙi ta'ala a cikin haƙƙin shi madaukakin sarki. Saboda haka waɗannan su ne sifofi waɗanda suke korarru ga Allah madaukakin sarki. To sai yana da kyau sai mu karanta ya zan tunda mun ce kiwoshin waɗancan ne kowanne kaga sai a san shi. Kaga nan da ya fara mana da ce al'adamu rashi, to abinda a kishiyar al'adamu shine alwujudu. Sannan sai ya ce alhudusu faruwa, abinda a kishiyar alhudusu ɗin nan alqidamu, su ita shi a kishiyarta. Kaga in an ga ce abu kaza ya faru to can da hawa yake nan, daga baya ne ya faru shi abun ya samu, yawwa to shi din ne. To kaga abinda a kishiyar alhudusu ɗin nan ne alqidamu. Sannan sai ya ce wal fana'u da karewa, ita kuma abinda a kishiyar alfana'u ɗin nan albaqa'u wanzuwa. Ai duk inda kaji an ce abu kaza ya kare to shikenan fa, in ko kaji an ce abu kaza wanzaje ne to ma'ana bai karewa kenan. Sannan ya ce wal mumathalatu da kamanceceniya da halitta, shi ko abin da a kishiyar wannan mumathala ɗin nan al mukhalafatu da mun kace sabawar Allah da halitta baki ɗaya. Kaga kishiyar ta in an kace abu kaza bai yi kama da kaza ba shikenan, in ko an kace yayi kama da kaza to kaga kishiyar rashin kama kenan. Sannan sai ya ce wal iftiqaru da buƙatuwa, kaga ita ma buƙatuwa ɗin nan ne abin da a kishiyar ta shi kuma alqiyamu bin nafsi, wadatuwar shi da zatin shi da shi Ubangiji madaukakin sarki ya wadata da zatin sa bai dogara ga kowa ba. To kaga abin da ake kishiya al-iftiqaru kaga wato al-qiyamu kenan bin nafsi, wadatuwa da zati kenan. Sannan da ya ce kuma wal iftiqaru ko buƙatuwa da yan kai magana. To sannan sai da al-iftiqaru ko na'am, to shine ka yawa, to shi din ne kaga da ya ce wato al-iftiqaru buƙatuwa, nan ne muka tsaya ko yawa, to washariku ko yawa, to shine washariku abokin tarayya. Shi kuma abokin tarayya kaga abin da ake ita abin da kishiyar watan wannan ashariku ɗin nan shi ko alwahdaniyatu, wancan da mun kawo alwahdaniyatu shine shi kuma kishiyar ashariku, tunda shi kadai ne. Kaga kadaituwa ta ita kishiyar tarayya da wani abokan tarayya kenan. Sannan wal ajzu gajiyawa, ita kuma gajiyawa ɗin nan abin da watan kishiyarta alqudratu iko. In ka ji an ce wani na da ikon kaza to ba gajiyaye ba ne kenan. In ku ka ji an ce gajiyayye ne to shi ko ba ko mai ikon ba ne. Sannan wal karahatu da an ka ce al ikrahu ɗin nan da ya magana al ikrahu cilastawa, to abin da a kishi al ikrahu shi kuma wato shine da ya ce al ikrahu tilastawa ko yawa, to abin da a kishi tilastawa shine kasancewar shi Allah madaukakin sarki watan mai nufi ne, al-iradatu kenan gon shi zai shine kishi al-iradatu. Kaga shi Allah sai in ya nufin abu ne sannan zai yi. To al-ikrahu abin da kishiyarta tilastawa, al-ikrahu abin da kishiyarta al-iradatu nufi. Kaga an ka cewa ne an tilasta mai abu to ko bai nufi ba kenan sai an tilasta mai yayi ko da bai nufi din ba. To shi Ubangiji ya koro wannan ta koro gare to shine abin da kishi al-ikrahu al-iradatu. Sai ya ce wal jahlu da jahilci, abin da ake shi al jahlu shi kuma al ilmu sani. In ka ji an ce wani mai ilimi ne to ba jahili ba ne kenan. In ko ka ji an ce wani jahili ne to ba mai ilimi ba ne kenan. To kaga kiwoshin juna ne sai. Sannan wal mautu mutuwa, abin da ake shi ta shi kuma al hayatu rayuwa. In an ka ce wannan yana da rayuwa ta dindindin, kai ko yanzu an ka ce abu kaza yana da rai, To ba matacce ba ne kenan. In ko an ka ce matacce ne, to kaga mai rai kenan. Ya an ka ce matacce ne, to bai da rai kenan. An ka ce mai rai ne kuma ba matacce ba ne. To sannan wasamamu, kurumci da aka ce, abin da ake shi ta shi ko as-sam'u ji, cewa Ubangiji madaukakin sarki yana ji. Kaga abin da in ka ji wani an ce kurma ne, to baya ji kenan. In ka ji an ce yana ji, to ba kurma ba ne kenan. To shine. Sannan wal ama makamta, abin da ake kishiyar makamta shi kuma albasaru gani, albasaru shi kuma shi ake kishiyar al'ama. In ka ji an ce wani makaho ne, to bai gani kenan. In kuma ka ji an ce wani yana gani, ba makaho ba ne kenan. To abin da ake kishiyar al'ama albasaru. Sannan wal bakamu dinan da ya ce bibantaka, abin da ake kishiyar shi kuma bibantaka shi kuma alkalamu, Ubangiji yana zance, ba bebi ba ne wanda bai magana ba. To wannan su ne a wanda mun kai magana din can. A wannan su ne ainihin kiwoshin su din na juna da ya magana. Kaga su waɗanda muka yi magana na gaba, ajizan, mukrahan, jahila, musamman kada ma an tsago su ne daga cikin waɗancan din. Kaga saboda haka duka ɗaya ne, duk bayan da ya shiga can shi zai shiga nan ne. To wannan kenan. To sai kuma malam zai ci mana gaba da bayani ga sifofi su kuma wajibai a cikin haƙƙin manzannin Allah madaukakin sarki. Shine malam ya ci gaba da cewa wayali summa yalihi sifatul wajibatu, sannan sifofi wajibai suna bi ma waɗannan. Shine wasu mai yalihi za mu kanta din, sannan sai mu dawo mu yi bayani da ba shi ma. Summa yalihi sifatul wajibatu, sannan sifofi wajibai suna bi masu fi haƙƙin rusul, a cikin haƙƙin manzanni alaihi salatu wassalamu, tsira da minsha Allah ya tabbata gare su. Awwaluha, ya ce na farkon ta as-sidqu, gaskiya, wajibun fi haƙƙin rusul, wajibi ne a cikin haƙƙin manzanni. Wal amanatu, da amana, wajibatun fi haƙƙin rasulillahi, wajibi ce a cikin haƙƙin manzannin Allah. Wa tabligu ma umiru, da isar da abin da an ka umarce su, wajibin fi haƙƙin rasulillahi, wajibi ne a cikin haƙƙin manzannin Allah shi ma. Allah wazimu ya ce sai fi lazimai, ya ce wajawazu a'radil bashariyati, da halaccin bijire bijiren mutuntaka, wajibin fi haƙƙin rasulillahi, shi ma wajibi ne a cikin haƙƙin manzannin Allah. Wal imanu bi rasulillahi, da imani da manzannin Allah, wajibin fi haƙƙin rasulillahi, wajibi ne a cikin haƙƙin manzannin Allah. Wal imanu bil yawmil akhir, da imani da ranar lahira, wajibin fi haƙƙin rasulillahi, wajibi ne a cikin haƙƙin manzannin Allah. Wal imanu bil mala'ikati, da imani da mala'iku, wal kutubis samawiyyati, da littafan sama, ma'ana waɗanda aka saukar daga sama kenan Allah ya saukar subhanahu wataala. Al mi'ati wa arba'ata ashar kitaban, littafi 114, wajibin shi ma wajibi ne. Hunanan ne in ta hal wajibatu, wajibai sun ka tuƙe fi haƙƙin rusuli, a cikin haƙƙin manzanni alaihi salatu wassalamu, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare su. Sai ce kuma wayalihin al'abdadu, kiyoshin su suna bi masu. Awwalu, na farkonta al-kadhibu, ƙarya, muhalun anhum, ya koru daga barin ta koru daga barin su. Wal khiyanatu, da ha'inci, muhalun anhum, ya koru daga barin su. Wal kitmanu, da ɓoye abin da an ka aiko su da shi, muhalun anhum, ya koru daga barin su. Wa adamu jawazil a'radil bashariyati, da rashin halaccin bijire-bijiren mutuntaka, muhalun anhum, ya koru daga barin su. Wa adamul imani bi rasulillahi, da rashin imani da manzannin Allah, muhalun, ya koru anhum daga barin su. Wa adamul imani bil yawmil akhir, da rashin imani da ranar lahira, muhalun anhum, ya koru daga barin su. Wa adamul imani bil mala'ikati, da rashin imani da mala'iku, wal kutubis samawiyyati, da littattafan sama, muhalun anhum, shi ma ya koru daga barin su. Hunanan ne intahal aqaidu 66 aqidatan, abun kudurcewa 66 ya tuƙe, bihamdillahi, da godiyar Allah, wa husni aunihi, da kyakkyawan taimakon shi. Assalatu wassalamu, tsira da amincin Allah su tabbata ala Muhammadin, bisa ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa alihi, da iyalansa. Ahan, za mu koma sai a ƙarin bayani ga abin da ya kunsa. Shine malam ya ce summa yalihi sifatul wajibatu, sannan sifofi wajibai suna bi ma ainihin wannan sifofin da mun ka ambata na wajibai ga haƙƙin Allah madaukakin sarki da kuma kiwoshin su. To su kuma wannan sifofin manzanni suna bi ma wannan shi kuma fi haƙƙin rusul, a cikin haƙƙin manzanni alaihi musallatu wassalamu, tsira da aminci Allah tabbata gare su. Yace awwaluha, na farkon ta, asirqu, gaskiya. Saboda haka wajibin wajibi ne fi haƙƙin rasulullah, a cikin haƙƙin manzannin Allah. Ba a taɓa yin wani manzo amma makaryaci ba, ko so guda a ce ai ga wani manzo amma ya taɓa yin ƙarya wani lokaci, ba a taɓa samu ba. Dukkan su masu gaskiya ne. Shi yasa kaga mutanen Makka tun kamin fara wahayi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai gaskiya sun ka ɗauke shi, bai taɓa gaya musu wata magana wadda sun ka ɗauki sun ka ga ba haka nan yake ba. Saboda haka manzannin dukkan su masu gaskiya ne. To gaskiya ɗin nan sifa ce ta manzanni, yana da kyau kuma kowa ya zama mai gaskiya din. Kada ka zama mai ƙoƙarin yin ƙarya don ka bata ma wani dan uwanka suna da sauran wasu abubuwa mara kyau, ko don ka cutar da wani, ko don da sauran dai al'amura ga sunan daban-daban. Allah ya kare mu, Allah ya ba mu ikon yin gaskiya. To gaskiya sifa ce ta manzanni. Sannan wal amanatu, da amana, Ita ma wajibatun fi haqqi rasulillahi, wajibi ne a cikin haƙƙin manzannin Allah. Duk manzannin da aka yi baki ɗayan su masu amana ne, ba a taɓa yin wani manzo mai cin amana ba, mai zalunci ba, mai kaza mai kaza, mai ha'inci, mai duka masu amana ne su ba. Wannan kuma ana son kowa ya koyi da su, ya zama ya amana shi ma, kaka zama ci amana su ma ga mutane, ka ci amana mutane, ci amana kala kala, ba sai cin dukiyar mutum ko wani abu, a'a ha'inci ka zo ka yaudare mutum ko wani sirri nashi ka ɗauka ka ji ka kai ma wani da sauransu, wannan dukan su yana daga cikin ha'inci. To manzanni duka ba su da wannan. Sannan wata bligu ma umiru, da isar da abin da an ka umarce su da shiya, wajibin fi haƙƙi rasulullahi, wajibi na cikin haƙƙin manzannin Allah. Dukkan manzannin da an ka aiko ba wani manzo da ya ɓoye wani abun da an ka aiko shi. Aya ɗaya wani manzo bai taɓa ɓoye ba, duk ayoyin da Allah ya aiko su da shiya za su isar da su zuwa ga al'ummar da an ka aiko musu. Saboda haka dukkanin manzanni baki ɗaya sun isar da saƙon da an ka umarce su, in dai na shari'a ne na wajibi gashi ayi, sai dai in wani abu ne daban na wani ilimi wanda za su keɓanci wani daga ciki wanda bai shahi abin da an kai masa na wahayi na irin kamar misali a manzo Allah sallama an yi mashi wahayi na alqur'ani, kaga alqur'ani ba aya ɗaya da manzo Allah ya ɓoye. To amma kaga akwai wasu ilima daban waɗanda ba su shahi alqur'ani, misali irin na alqur'ani ba ne waɗanda ya keɓance wasu sahabbai da shiya, ko kamar irin sayyidina Huzaifa ibn Yaman ne gun wanda kaga manzo Allah ya keɓance shi duk ya sanar da shi munafiqai ya san su. Yawwa, kaga wani ilimi ne shi ma wannan daban, kamar irin sayyidina Abu Hurairah ko radiyallahu anhu, kamar yadda Imam Bukhari ya rubuta a cikin hadisin sa, a cikin sahihin sa ko yake cewa manzo Allah sallama ya bashi watan jika guda biyu na ilimi, guda gashi na ya watsa ya gaba ɗaya gaban kowa da kowa, ma'ana shine hadisan da ya rawaito din duka sunan sun rusuwa, ya ce to duk ga sunan na baku shi, ya gudan kuma na danne shi a ƙarƙashin cinyata, da zan fito muku da shi da za ku da sai kun yanka wannan makoshin nan na makogaron nan nawa. Kaga wani ilimi ne kenan ce manzo Allah ya bashi, to wanda ba na irin alkur'ani ba kenan. To amma duk abin da an ka isan masu na wajibi na shari'ancin su na shari'a, to duka sun isar da sako kenan. To sannan sai Allah wajibi sai fi lazimai. Sannan waje wazu a aradil bashari da halaccin bijiri bijirin mutuntaka, ma'ana shine su annabawa halan ne gare su, kamar annabi ya rashin lahiya, ko ya ci abinci, ko ya sha ruwa, ko ya yi bacci, ko ya je kasuwa, ko ya je gona, ko wani abu daban. To duk ina al'amura waɗanda an ka san mutum yana yi, to su ma annabawa halan ne gare su yi. Amma yanzu an ka aiko manzo, kaga ya zama shi manzo amma bai cin abinci, bai shan ruwa, bai komi kuma, ai kaga su kansu waɗanda an ka aiko ba za su iya tsayawa har su fahimce shi ba, saboda me? Saboda ya zama ba jinsin su ba kenan, ya zama wani jinsi annan ba ya ci abinci, bai bacci, bai komi. To shi yasa annabawa duka suna yi, suna rashin lafiya, suna komi, iyaka dai kora sun yi rashin lafiya, abin da ba su yi shine rashin lafiya da za ta kai ga na ƙasa gare su, to ba za su na ƙasa ba. Yawwa, Allah ya tsare su ba su samun na ƙasa, amma dai za su iya rashin lafiya, za su iya komi na abin da yake gudana ga 'yan adam. Saboda haka ba wai rashin lafiya ta waya ce gare ka ba, ko talauci, rashin kuɗi, ko na ba wannan ba ta waya ce gare ka ba, don kaga Allah madaukakin sarki ya baka kuɗi ba, ko ya jarabe ka da wata rashin lafiya, ko ya jarabe ka, a'a, wannan annabawa ma Allah watan halan ne su ma suna irin wannan din, kaga balle kai kenan. To shine halaccin bijire-bijiren mutuntaka wajibi ne ga cikin haƙƙin manzanni. Sannan wal imanu bi rusulillahi, da imani da manzannin Allah wajibin, shi ma wajibi ne fi haƙƙin rusulillahi, a cikin haƙƙin manzannin Allah. Wai ma'ana shine dukkan manzannin da an ka aiko baki ɗaya sun yi imani da junansu, kowane annabi ya yarda da sauran ƴan uwa ne annabawa. Saboda haka shi yasa ko kaga alqur'ani Allah madaukakin sarki ya gaya mana a cikin yana gaya mana cewa dukkan annabawan da aka aiko sai da Allah madaukakin sarki ya riƙe alƙawari da suwa, idan suka zo manzo Allah sallama ya zo ya same su suna isar da sako, to za su bi shi baki ɗaya su ma duk sun ka yadda kuma ko. To shi din ne mana zaka ji Allah yana faɗa cewa wa idza khadallahu mithaqan nabiyina lama ataitukum ko lama atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum musaddiqun lima ma'akum la tu'minuna bihi wa la tansurunnahu a aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqarrna qala fashhadu wa ana ma'akum min shahidin. Ko ina jin haka ayat take. To shine kaga wannan ne da Allah ya riƙe alƙawarin duk annabawa kenan, manzanni baki ɗaya kowanne sun yi imani. Shi yasa kaje yana cewa ko amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi har zuwa ƙarshe ko. To kaga an ka ce manzo ya yi imani, annabi Muhammad kenan. Saboda haka manzanni sun yi imani da watan dukkanin ƴan uwansu manzanni baki ɗaya. Sannan wal imanu bil yawmil akhir, da iman da ranar lahira, dukkan manzanni baki ɗaya ba wani manzo guda wanda bai imani da ranar tashar alƙiyama ba, dukkan su sun imani tashar alƙiyama za a yi shi. To shine imani da ran tashi alƙiyama shi ma wajibi ne da cikin haƙƙin manzanni. Sannan wal imanu bil mala'ikati, da imani da mala'iku.
Dukkan manzanni baki da sun yi imani da mala'iku, cewa akwai mala'iku wasu halitta ne na Allah waɗanda Allah ya halitta, kuma su bayi ne na Allah wanda ba su saba ma Allah, shine la ya'suna Allah ma amarahum da sauran dai sifa su. To duka baki ɗaya su manzannin nan sun yi imani da akwai mala'iku, sun yi da su. Hasali ma ai kaga mala'iku ne ya kawo masu wahayi ko yawwa shine. Sannan wal kutubis samawiyyati, da littafan sama, dukkanin manzannin na baki ɗaya sun yi imani da dukkanin littafan da Allah madaukakin sarki ya saukat ga sauran ƴan uwansu manzanni. Watan waɗannan littafan baki ɗaya Allah sauka dukka sun yi imani da su ba. Sai mala ya ce littafan nan su ne almi'ati wa arba'ata ashar kitaban, littafi 114. To wannan imani da mala'iku da imani da littafan sama ya ce wajibin wajibi ne a cikin haƙƙin manzanni alaihi salatu wassalam. Ya ce hunanan ne in ta hal wajibatu, sifofi wajibai sun ka tuƙe fi haƙƙin rusul, a cikin haƙƙin manzanni alaihi salatu wassalam, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare su. To shi ma zai kawo kiwoshin waɗanga sifofin na wajiban da anka kawo. Sai ya ce wa lihinnal abdadu, amma kiyoshin su suna bi masu waɗanga sifofin da anka ambata kenan. Ya ce awwaluha, na farkon ta alkadhibu, ƙarya, muhalun anhum, ya kore daga barin su. Saboda haka manzanni baki ɗayan su masu gaskiya ne, ba a taɓa yin wani manzo wanda za a cewa gashi makaryaci ne shi ba. A'a, manzannin dukkan su masu gaskiya ne. To shine ma'anar alkazibu, ƙarya. To ta kore daga su. Kaga ai ƙarya abin da ake kishiyarta gaskiya ko? Yawwa, in ka ji an ce wani makaryaci ne to ba mai gaskiya ba ne, in ka ji an ce wani mai gaskiya ne to ba makaryaci ba ne kenan. To kaga kishiyar alkazibu asirku wancan da mun kai kenan. Sannan wal khiyanatu, da ha'inci, shi ma muhalun anhum, ya koro daga barin su, manzanni ba su ha'inci. Kaga abin da ake kishiyar ha'inci al'amanatu da mun kace amana. Sannan wal kitmanu, da ɓoye saƙon da an ka aiko su da shi, shi ma muhalun anhum, ya koro daga barin su, manzanni ba su ɓoye duk abin da Allah ya aiko su da shi. Saboda haka abin da kishiyar kuma alkitmanu shi kuma tabligu ma umiru da mun kace wa tabligu ma umiru din can. Sannan to kaga wannan su ne kiyoshin waɗanga sifofin kenan. Alkazibu kishiyarsa as-sidqu, alkhiyanatu kishiyarta kuma al'amanatu, alkitmanu kuma kishiyarta kuma tabligu ma umiru. To sai ya ce wa adamu jawazi a aradil bashariyati, da rashin halaccin bijire-bijiren mutuntaka, shi ma muhalun anhum, ya koro daga barin su. A ce ya manzo ne shi amma bai cin abinci, bai shan ruwa, bai bacci, bai aure, bai ma'amaloji dai na mutane. To wannan ya koru ga manzanni, dukkan su suna yi. Shi yasa kaga kafiran Makka suka yi ta izgili, suna ta abubuwa ko har suna cewa wai mali hazar rasulu ya akulu da'ama wa yamshi fil aswaqi, waya an kai ga wannan manzo wai shi yana cin abinci, yana tafiya kasuwa, yana kaza. To su wai abin da suka so to aiko wanda baya wannan. Saboda haka manzanni an aiko su ne da masu koya ma mutane bayan da za su zama tafiyar da rayuwarsu baki ɗaya, ta addinin cin su, ta addinin zuma da kuma rayuwarsu wanda za ta yi kyau ta duniya din. To shine saboda haka manzanni ba a yi wani manzo wanda ba ya rashin lafiya ko ba ya bacci ko ba ya cin abinci ko ba ya wani abu. To shine rashin halaccin bijiribishin mutuntaka din, to ya koru gare su manzanni din. Sannan wa adamul imani bi rusulillahi, da rashin imani da manzannin Allah, shi wa muhalun anhum, ya koru daga barin su. A ce wannan manzo ne shi amma bai imani da manzanni ba, ƴan uwa ne ba, a'a, dukkan sun imani da ƴan uwansu. Sannan wa adamul imani bil yawmil akhir, rashin imani da ranar lahira, shi ma a ce wai ga wani manzo bai imani da za a yi tashi alkiyama, a yi hisabi, a yi sakamako ba, a'a, ba wannan manzon wanda bai imani ba, dukkan sun yi imani da ranar tashi alkiyama. Sannan wa adamul imani bil mala'ikati, da rashin imani da mala'iku, shi ma wannan ya koro daga gare su. A ce wannan manzanni ne amma gashi wai bai imani da akwai mala'iku ba ne, a'a, wannan ya koro daga barin su. Wal kutubis samawiyyati, da kuma littafan sama, a ce ga wani manzo amma bai imani da waɗansu da littafan da an ka sauka ba, ko ya ware wani littafi ya ce bai yarda da shi ba, a'a, dukkan sun yarda da littafan baki ɗaya. To wannan mala ya ce honanan ne in ta hal aqaidu, watan abun kudurcewa sun ka tuƙe as-sittatu wa sittuna aqidatan, aqidodi guda 60 da watan shida. In kan lissafo tun daga wancan alwujud ɗin nan har kawowa nan, abin da za su baka lissafin su guda 66. To su ne yake nufi a nan suka tuke bihamdillahi, da godiyar Allah, wa husni aunihi, da kyakkyawan taimakon shi. Assalatu wassalamu, tsira da amincin Allah su tabbata ala Muhammadin, bisa ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wa alihi, da iyalansa. To kaga wannan shine sifofi na su manzanni din ko gashi yanzu mun ji su. Mun ji su sifofin su wanda suke wajibai: as-sidqu, al-amanatu, tabligu ma umiru. Su ne sifofi wanda wajibai a cikin haƙƙin manzanni. Sannan wajawazul aradil bashariyati wal imanu bi rasulillahi, ko in ka farko kuma da farko, wato shine as-sidqu wal amanatu wa tabligu ma umiru wa jawazu aradil bashariyati wal imanu bi rasulillahi wal imanu bil yawmil akhir wal imanu bil malaikati wal kutub as-samawiyyati al mi'ati wa arba'ata ashara kitaban. To kaga waɗannan su ne wajibai din. Sai kuma waɗanda suke kiwoshin waɗannan su ne Al-kazibu wal khiyanatu wal kitmanu wa adam al-iman bi wa adam jawaz al-a'rad al-bashariyati wa adam al-iman bi rasulillahi wa adam al-iman bil yawmil akhir wa adam al-iman bil mala'ikati wal kutubi samawiyyati muhalun anhum. Waɗannan sun koru daga barin manzanni. To wannan shine, kuma ina ganin kamata ya mu tsaya nan sai mun sake dawowa insha Allah sai mu dora a cikin wannan littafi mai albarka. Muna fatan wannan malami da ya rubuta wannan littafi Allah ya saka masa da alkhairi, alfaran manzo Allah sallama. Mu kuma muna fatan inda muka yi daidai Allah ya karɓa mana kurakuran mu, kuma Allah shi yafe muna, Allah ya karɓi dukkan ibadun mu baki ɗaya, alfaran manzo Allah sallama. Kamar yadda muka yi bayani dai a wancan zama, malamai da suke sauraron mutum da karatu ne wanda yake bin duniya ko ina, a malamai da sauran kuma ƴan uwan ɗalibai duka suna saurare. To duka dai wanda yake da wani gyara da zai taimake mu da shi ko kuma wato wata muhimmiyar shawara, yana iya tuntuɓin wata nambar waya kamar irin 090 61 66 16 68, ma'ana shine 090 61 66 16 68, ko kuma mutum ya, ko kuma 080 63 99 11 68. Muna fatan Allah ya mana jagora, Allah ya karɓa mana alfar manzo Allah sallama. Saboda haka dan uwanku yake muku sallama shine Sanusi Sheikh Ibrahim dan Malam Nasarawa Godal, Zamfara State, Nigeria. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.